Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 42. A ƙarshen kashi na 41, mun tsaya ne a inda mutanen Jareɗi da na Abuja suka zo neman auren 'ya'yan Hajiya Rahina, Amira da Zainab, inda aka sanya sadaki 50,000 50,000, sannan aka yi ittifaƙin za a ɗaura aure nan da wata 3. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sannan aka haɗu aka yi addu'o'i masu dama na neman Allah ya sanya albarka ya kuma kare dukkanin fitina ta ko'ina. Bayan tafiyar baƙin Jareɗi, Hajiya ta iske ni a ɗakinmu ta ce, "Ku fito ku gaisa da Uncle El Mu'az." Na miƙe ina saka hijabi ina tambayar wanne irin abinci za a sake gabatarwa sauran baƙin matsayin abincin dare. Ta girgiza kai, sun ce waɗanda aka yi musu ya gamsar da su, zuwa anjima za su ci wanda ba su ci ɗazu ba. Su Amira na gaba ina biye da su har falon mahaifinsu. Abdulkadir ɗin Amira ya fara amsa sallamar mu. Idanu ƙyam a kan ƙofa yana kallon mu. Daga gefe muka tsugunna don gaishe su. "Uncle, ina Anty Dina?" na tambaya bayan gama gaisawa. Ya kurɓi ruwan lemu kaɗan kafin ya amsa. "Tana lafiya, bata samu zuwa ba amma tana gaishe ku. Ya Minat, akwai tsarabar cashew nut da na riƙo miki tun daga FCT." Abdulkadir ya sanar da ni yana fuskanta ta. Kai, amma na gode Jelani. Allah saka da khairan ya kuma kai mu lokacin bikin lafiya. Haba, ya za a yi in manta abin da antinsa Amira ke so? Godiya muke, Amira da Zainab suka ce suna dariya. Na muskuta kaɗan ina fuskantar Abba da Uncle El Mu'az na ce, "Allah ya sanya alkhairi ya sa za a yi da mu." Suka amsa min, "Amin Aminatu." Muna komawa ciki na nufi ɗakin Hajiya. Na shaida mata za mu koma gida, ta kalle ni tana gyaɗa kai. "Wato ko marmarin gidan nan ba kya yi, Aminatu? To na kira Inna na shaida mata nan za ku kwana tunda Na'ila ta ce min ba ta da lakca a gobe ma." Na rufe fuskata. Kaina bisa wuya, tuba nake Hajiyata. Na cire hijabin, me za a yi yanzu kuma? Ta ce, "Wato duk kin iya mini rikici na ko Aminatu? Su Inna ma sun ce suna nan tafe anjima tare da su Aliya. Saboda kin buga musu zancen su Amira." Ta kariƙe cikin jin daɗi. Na koma na zauna ina dariya. Ai kasa daurewa na yi. Na ji daɗi an taho tambayar. Gaba ɗayansu na kira ina musu shela don su taya mu murna da addu'a. Ta ce, "Haƙiƙa mutum bai sanin mai ƙaunarsa ko maƙiyinsa sai abin alkhairi ya same shi. Yau na ƙara tabbatar da kina ƙaunata Aminatu, na kuma gode." Hajiya kenan. Ni kuma in ce me? Sallamar Anty Salima ya sa duk muka kalli hanyar shigowa falo. Na buɗe baki cike da mamaki yayin da Hajiyata ta amsa mata cikin sakin fuska. Ta shigo ta ɗan tsaya kafin ta zauna kan kujera. "Na ji abin da ya faru ne Hajiya, Allah ya sanya alkhairi," ta ce a taƙaice. "Allahumma amin Anty Salima, na gode sosai." Ta sake yin jim kafin ta miƙe, ta kuma tsayawa ta ce, "Babansu ya ce an sa lokaci nan da watanni 3 ko?" Hajiyata ta sake amsawa a natse. "Eh, insha Allah, daman kuma ina da niyyar aikawa a faɗa miki a kuma kawo miki naki kayan sa ranar da aka zo da shi. Don hakkinki ne a matsayinki na matar mahaifinsu. Ni kuma ga haƙƙin zama tare da maƙwabtaka, amma kin riga ni samun ladan." Ga mamaki na sai na ga Anty Salima ta yi murmushi. "In dai ana zancen lada ne, tuni kika kwashe ai. Ke dai Allah ya baki haƙuri, ya ba mu tare ya kuma datar da mu baki ɗaya. Na gode." Menene na godiya? Su Amira ‘ya'yana ne ai. Ikon Allah, na faɗi a zuci. Wai hala wa'azi mai shiga jiki da kashe jijiya ta saurara. Me ya kawo wannan canjin farat ɗaya? Ita da ko gaisawa da ita sai dole. Allah hakimun. Ta daɗe da fita ina mamakinta har sai da Hajiyata ta dungure ni. "Amina, kar ki ce komi, na san abin da kike tunani. Allah ya sa ta sauƙaƙa wa kanta haukar kishin da ta ɗauka ne a zauna lafiya."
Da ta yi wa kanta adalci kuwa, domin ina amfanin tana haukar kishi ke baki san tana yi ba. Shi miji ko a jikin shi bai sa ya canza wa kowa ba, sai harkar gabansa yake yi. In faɗa miki gaskiya, ko da na dawo London sai da na aika mata da tsarabarta, ta karɓa bata ce min komai ba. Amma kin ga nuna farin cikinta da ta yi akan alkhairin da ya same ni yau, ya wanke dukkan wani ɓacin rai da na yi a kanta da. Zan ƙara riƙe ta da zuciya ɗaya. Na yarda da ke, ke ta daban ce cikin mata Hajiya ta, ni ma na ji daɗin yadda ta yi wallahi. Ta ce zan je falo in ƙara gaisawa da baƙinmu, in ji me ya hana Dina zuwa Sokoto. El Mu'az ya gyara zama bayan shigar Hajiya Rahina ya ƙara yi mata godiya da hidima. Ta ce kar ka sa in kasa magana mana. Mu da aka ba mu masauki aka ciyar da mu da shayarwa har tsawon watanni fa. Da muka tashi dawowa muka baro muku ɗawainiyar yara, shi ne za ka yi ta godiya don an muku na yini guda kacal? Al'amin ya ce sauraron shi kawai nake yi, amma na fara jin haushi. Tuba nake, in ji El Mu'az cikin dariya. Ina Baffa? Hajiya Rahina ta tambaya. Baffa ya biye wa su Amira da Abdulkadir. Sun bazama cikin gari wai yana son ganin gidan Sultan. Ta yi dariya, tsoffi rigima haka muka sha fama da su Hajiyata da suka zo. Ni na matsu in ji me ya hana Dina cika alƙawarin zuwa Sokoto. Nan take yanayin fara'ar da ke tattare da fuskarsa ta gushe. Ya ja numfashi ya fesar alamun ɓacin rai. Kana ya amsa, mun rabu da Dina Rahina. Inna lillahi, kalmar da ta fito daga bakin mijin da matar kenan cike da alhini. Ya za ka biye mata ka aikata haka? Al'amin ya tambayi aminin nasa. Ya buɗe baki zuciyarsa a cunkushe ya ce, ba ni ba, har su Baffa da sauran 'yan uwanmu sun shiga zancen, amma Dina ta ƙeƙasa ƙasa ta rufe idanu ta ce ita fa kawai in sawwaƙa mata. Aurena ta gaji da zama da duk wanda bai haihuwa. Alhali da sauran ƙuruciyarta ina cutar da ita. Ya ƙariƙe cikin baƙin ciki. Saki nawa kai mata? Hajiya Rahina ta tambaya. Uku ta nema, na ce ni ba mahaukaci ba ne, na yi mata biyu. Ba tare da ta sake cewa komai ba ta ɗauki wayarta ta matsa lambar Hajiya Dina. Kamar ba za ta ɗauka ba don har sai da ya kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. Hajiya Rahina, ina shirin kiranki in yi murnar sa ranar yara. Ashe Abdul da Amira 'yar gida za a yi. Lallai Allah ya haɗa zukatansu Dina, amma sai na ji baƙin labari. Ga ki uwar ango har da amaryar mu ma, amma al'amarin bai yi min daɗi ba wallahi. Dina ta yi ɗan yi dariya, sai ki yi Rahina, ki sa kanki a matsayina mana, ko da yake ba za ki fahimta ba tunda kina da 'ya'ya. Ciwon 'ya mace kuwa na 'ya mace ne Dina, ba ki san irin addu'o'in da muke muku ba. Banda hakan, kin san hukuncin matar da ta nemi miji ya sake ta da kanta. Kai, madalla, ta mayar mata a shagube. Kar ki ishe ni da wani wa'azi Rahina, idan kin isa kuma kina tausaya wa El Mu'azzam, ki ba shi mata mana. To, Hajiya Rahina ta faɗi cike da mamakin jin furucinta. Allah ya huci zuciyarki, al'amarin bai kai can ba. Dina ta ja dogon tsaki, ai kin ji abin da na ce, ki ba shi matar da za ta iya haƙurin zama da shi babu haihuwa mu gani, da kike ganin laifina. Ai fa zance ya ƙare Dina, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ya fisshe ki inda na sanin abin da kika yi, sai an jima. Ta daɗe da waya hannunta, bata iya cewa uffam ba, zuwa can ta saki ajiyar zuciya ta kalli mijinta. Don Allah ka bani izinin aiwatar da wani abu da nake fatan ya zama alkhairi ga waɗanda zan yi domin su. Pharmacist Al'amin Sahabi Jaredi ya kalli matarsa cikin rashin fahimtar abin da za ta aiwatar. Amma yana da yaƙinin ko me za ta yi ba zai taɓa zama sharri gare ta ko gare shi ba, balle ga dukkan waɗanda ta yi niyyar yi wa wani abu. Zai iya mara mata baya ya ba ta ƙwarin gwiwa da har tallafi domin cikar burinta, har dai a irin yanayin da ya ganta a yanzu. Ya gyaɗa mata kai, Rahina, ba na haufin duk abin da zuciyarki ta raya miki mai kyau ne. Kasancewarta tsarkakakkiya, kina tare da amincewata har kullum. Ta ja numfashi, har zuwa lokacin ranta a ɓace yake don ya nuna a zahiri a fuskarta. Ta juya akalar tambayarta ga aminin mijinta.
El Mu'az, idan na baka mata yanzun nan, za ka amince ka riƙe mini ita amana har muddin rai? Tambayar ta zo mishi a bazata, don haka ya kasa saurin amsawa har sai da ta maimaita. Ya buɗe baki ya amsa, wace mace kike ganin za ta iya zama da ni bayan kin san matsala ta, Rahina? Ta girgiza kai, wannan ba damuwa ta ba ce, buƙata ta ka amince, haihuwa Allah ke bayar da ita, ba kowa ba. Al'amin ya dafa kafaɗar amininsa ya ce, ni ma na yadda da hasashenta, ka yi tunani. El Mu'az ya ɗago ya ce, zan amince da tayinki saboda na yaba da tunani da hangen nesa irin taki. Zan yarda in sa hannu in amshi duk wacce kika zaɓa mini domin neman share mini hawayena a cikin halin da na tsinci kaina, Rahina. Domin ba zan taɓa iya baɗa muku ƙasa a ido ba. Al'amin, ka shaida na sa hannu biyu na amsa da zuciya ɗaya. Da fatan Ubangiji ya yi miki kyakkyawar sakayya, ya baki lafiya da tsawon rai mai amfani ga jama'ar musulmi. Masha Allah, in ji Al'amin. To ko za mu samu alfarmar sanin wacce aka ba mu? Ta saki murmushi, mai gidana na kaina, menene na hanzari? Bi ni a sannu ina tafe ai, amma tun da ka ƙosa na miƙa ma amininka El Mu'az amanar ‘yar uwata Aminatu har sai in mai rabawa ta raba su. Allahu Akbar. Suka tara ƙaurara kabbara. Wallahi kin yi matuƙar tunani mai kyau matata. Allah ya biya ki, ya sa albarka a wannan haɗin da kika yi don ina ji a jikina alkhairi ne. Aminina, ka ji wacce aka baka? Ka kasa Sa'ad da shehin malami. Kamar ruwa ya ci shi don tsananin murna da jin wannan al'amari da bai taɓa kawowa a ranshi ba. Tabɗijin ikon Allah sai kallo. Ya rasa kalmar da zai furta wa Hajiya Rahina don ya nuna mata matuƙar godiya. Sai girgiza kai kawai yake yi yana murmushi. To ba El Mu'az ba, ko ni nan bakina ya mutu muris. Na rasa kalmar furtawa na jin wannan aiki haka rigis. A gaida Hajiya Rahina baya goya marayu har mai uban ma ta goya da zani da majanyi a bayanta ta ɗaure tamau. Da gaske ba komai ake yi wa mutum na alkhairi ya iya godiya ba. Ni kaina duk iya surutuna na rasa kalmar da ta dace in faɗi. An bani da lalube. Hajiya Rahina da mijinta bayin Allah ne nagartattu masu yi domin sa da koyi da manzansa Annabin Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen kyautata rayuwar jama'a. Allah ya ba su lada. Sai da aka fara kiran sallar magariba na ji shigowar Hajiyata. Kai tsaye ta nufi ɗakinta, ni da Hafsat kuma muka gabatar da farali. Na shafa addu'ata kenan aka kira ni a waya, na ɗauka cikin hanzari saboda tun safe nake ƙoƙarin samun wayarsa, abu ya ci tura ya faskara. Lafiya na kasa samun wayarka, ya jikin baba? Na jero mishi tambayoyin tare da jiran amsa a ƙagare. Haramaini ya amsa, na yi zaton hakan Aminatu, matsalar hanya sadarwa ce babu kyau. Jikin baba kuma ya fara samuwa, ya farfaɗo ɗazun nan. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. Dan ni nan yinin yau ma gaba ɗaya na yi shi ne cikin fargaba da abin da zan ji, musamman da na neme ka na rasa. Haramaini ya yi dariya, na tabbatar da na karɓu a zuciyarki. Amma don in tabbatar da hakan me zai hana ki zo Galmi in ganki ni ma hankalina ya kwanta. Kana dai son maimaita batu ne, don bai yiwuwa gare ni ko ina nake zuciyata na tare da kai. Ni kam tawa zuciyar ba za ta samu nutsuwa ba sai ta zo wajen iyaye an ɗaura mana aure. Na yi dariya na ce, ka yi haƙuri har baba ya ƙara jin sauƙin jikinsa gaskiya. Dawowar su Amira daga cikin gari ya sa na yi mishi sallama tare da alƙawarin zan kira shi bayan sallar isha'i. Anty Amina, ga saƙonki, in ji Abdulkadir. Na amshi jakar ledar mai ɗauke da kwalaben cashew nut har guda uku haɗe da wasu kwalayen biskit da cakulet masu tsada na ce, lallai Jelani ya yi maganin kwaɗayin son cashew nut ɗina. Wannan nan da watanni 3 ba za su ƙare ba. Na'ila ta ce, haba Anty Minat, ba za ki san mana ladan ganin ido ba? Ina laifin ki ba mu kwalba biyu mu raba ke ki ɗauki ɗaya? Zainab ta ce, wallahi ba ta iya kyautar wannan.
Nemi dai ta baki sauran tarkacen kayan ƙwalamar. Ni na rasa daɗin da take ji ma a cin wannan abu, har gara ma wancan da aka haɗa shi da kayan yaji. Amma wannan tabɗijan, Allah ba zan iya cin abu ba taste. Na girgiza kai tare da taɓa baki. Na ƙosa ku dawo in yi muku murnar sa rana. Na'ila ta ce gaskiya alhamdulillah, Allah ya sa alkhairi. Hafsat ma ta yi nata murnar duk da ita ma duk lokaci ɗaya za a yi bikinsu. Ƙarfe 9 da 'yan mintoci Anty Aliya mahaifiyarmu da Inna Halima tare da Ya Ubaida suka iso. Sun ɗan jima suna hira. Sannan na miƙe daga kan sallaya da ƙyar, ji nake tamkar an ɗaura ƙafafuna, don haka na taka a hankali. Na isa ɗakin Hajiyata. Dukkansu suka yi tsit ina shiga cikin ɗakin. Na gaishe su suka amsa cikin fara'a, amma ni sai na ga kamar kowaccensu cikin farin ciki take. Eh to, tun da daman abin murna ya kawo su dole in ga hakan a fuskokinsu. Na nufi kusa da Anty Aliya na zauna. Ta riƙo hannuna, barkanmu da arziki ɗiyata. Barka ka dai anti, sai kuka ji labari mai daɗi. Ɗago kai da zan yi sai na ga kamar Hajiyata ta yi wa anti alamun ta yi shiru. Ya Ubaida za ta yi magana, Inna Halima ta katse ta tare da gyara zama domin ta fuskance ni sosai ta fara magana. Aminatu, lallai mun zo taya Hajiyarku farin ciki ne da murnar jin cewa Allah ya ƙaddaro wa 'yan matanta sun samu mazajen aure. Anty Aliya ta gyara zama kana ta ce, ina ganin anti ki sanar da Aminatu halin da ake ciki zai fi tunda. Hajiya ta jinjina. Ƙwarai da gaskiyarki Aliya. Ke Aminatu, ba na aron hankalinki nan mu yi magana ta fahimta. Cikin nutsuwa na ce, to ina sauraron ki. Ta ɗan yi jim, sumul komi ƙalau, sai dai kafin ki ji ta bakina. Ina son ki ɗauka min alƙawarin komi kika ji na faɗa miki bai yi miki ba, kar ki cuci kanki ko ki yi tunanin jin nauyina na hana ki faɗin ra'ayinki. Idan kika yi min haka ba zan ji daɗi ba, sabida haka don girman Allah kar ki munafurce ni. Tun a nan zuciyata ta karaya ta fara ragaita tana ƙoƙarin gano abin da za ta gaya mini. Ya kuka yi da Haramaini? Har yanzu yana kan bakansa na zuwa neman aurenki? Eh, na amsa. Ba mu jima da magana da shi ta waya ba. Na ce ya bari har babansa ya ji sauƙin jikinsa tukunna. Inna ta ce, Allah ya ba shi lafiya. Amin, na amsa ina mai mai da hankali ga Hajiyata da take. Na ɗan gyara zamana cikin damuwa. To, ya Allah in ji alkhairi ne ko akasin hakan. Shin jama'a ko wani abu aka ji game da halayen Haramaini waɗanda za su hana ni auren shi? Ashe zancen da nake yi a zuci ya fito fili. Can na ji Anty Aliya ta bani amsa. Ko ɗaya, yaushe ne ya zo neman auren balle a binciko usulinsa? Na sauke ajiyar zuciya. Hajiya ta kalle ni ta kuma sake yi min tambaya. Kin yi min alƙawarin za ki faɗa min gaskiya bayan kin ji ta bakina ko? Wannan karan kai na ɗaga mata kawai. Ta ce tsakanina da ke babu cuta, ba hassada, ba ƙeta. Ƙauna nake miki ta fi sabilillahi. Kuma ita ce ta sanya kullum tunanina bai wuce in gano hanyar da ta dace ki bi don inganta rayuwarki. Haba Hajiya, ba ni ba duk wanda yake tare da ni ya san namijin ƙoƙarin da kike yi a kaina, wannan a bayyane yake. Ba ni da abin ce miki. Saurara in ƙara magana ta tukunna. Don wataƙila daga yau ki ɗauka cewa ko ina son mulki da rayuwarki ce Aminatu. Na buɗe baki zan sake furta magana ta, ta tsayar da ni ta hanyar ɗaga mini hannu. Kana ta ci gaba. Jin labarin halin da kika shiga a gidan tsohon mijinki ya sa na rinƙa miki addu'ar Ubangiji ya musanya miki Haruna da nagartaccen miji don jin ɗanɗani da daɗin aure a rayuwarki. Ki ji daɗin tsayawa ki bauta wa aure yadda kika yi a da can duk da rashin dace da mijin ƙwarai da kika yi. Na duba Amina na hanga, na kuma roƙi Ubangijina a kan wannan buƙata. To sai gashi ya amsa mini roƙona ta hanyar da ni kaina ban zata ba. Na fara shan jinin jikina yayin da Anty Aliya ta matso kusa da ni ta kama hannuna ta riƙe cikin nata. Hakan ya sa na ruɗe don yadda ta yi alama ce ta ƙarfafa ni ko me nake shirin ji oho.
Ɗazun daga karambani da nasiha ta gyara kayanka aka faɗa min magana har da gorin da ya sa ni zartas da hukuncin da har zuwa yanzu ban ji ina da da na sani ko baƙin cikin aiwatarwa ba. Sai ma farin ciki nake ji yana ƙara lulluɓe ni tunda na furta maganar. Na yi ƙwata na ce, kowa ya gaya miki maganar da ta sosa miki zuciya sai inda ƙarfina ya ƙare Hajiya ta. Anty Aliya ta yi murmushi. Ashe Dina ta koru da ba ta kusa. Na kalle su. Anty Dina kuma daman wani saɓani ya shiga tsakaninku ne Hajiya, me ta ce miki? Gori ta yi min Aminatu. Ta ce idan na isa in bai wa mijinta mata don na yi mata faɗan me yasa ta matsa mijinta ya sake ta. Na ji wani irin faɗuwar gaba a tsorace na ce saki. Wannan ba matsalar ki ba ce, in ji Anty Aliya. A dalilin haka ya sa na ga me zai hana in ba Dina amsarta ta hanyar ba wa El Ma'az matar da ta yi mini gatse. Na yi jigum ina jiran ta kai ƙarshen maganarta yayin da ƙirjina ya ci gaba da lugude sanadiyyar ƙaruwar bugun zuciyata saboda tsoron kar abin da nake tunanin ta aikata ya zama gaskiya. Hajiya Rahina ta ci gaba da yi min bayani da nake saurare cikin tashin hankali. A dalilin haka na ga ga dama ta samu na ƙara taimakon rayuwarki ta inganta. Ta hanyar ni Rahinatu in haɗa aurenki Aminatu da El Ma'az saboda ina da yaƙinin zai iya tallafawa rayuwarki da kika daɗe da raino a zuciyarki ya yi girma ya cika tare da tasiri gare ki da iyaye haɗe da sauran dukkan jama'an da suka dace. Na dafa ƙirji ina kallon mutanen da suka hallara suka kuma sanya ni tsaka suna kallona da alamun sun riga ni jin wannan babban labari. Ban gabatar wa El Ma'az da ƙudurina ba har sai da na tambayi shawarar maigidana ya amince ya kuma yaba. Da na furtawa wanda abin ya shafa kuma ya sa hannu biyu ya amshi batun aurenki da zuciya ɗaya bisa amanar da na damƙa a hannunsa. Saboda haka yanzu ke ta bakinki nake jira, shin kin yi na'am da shirina kamar yadda shi ma ya yi ko da sake? Na ɗago idanuna suka yi min jajir ina bin su da kallo. Gaba ɗayansu jiran amsata suke yi. A ƙagare idanuna suka sauka kan mahaifiyata da take kallona cikin damuwa. ‘Yar uwata ma da ganinta cikin zulumi take. Inna Halima idanunta cike da hawayen murna. Anty Aliya ta rinƙa shafa min hannu a hankali. Kanta a sunkuye bata bari mun haɗa idanu ba. Duk da haka na tabbata gaba ɗayansu masu ƙaunata ce da son ganin ci gaban rayuwa. To, na yi satar kallon Hajiya Rahina. Abin da na gani a ƙwayar idanunta da fuskarta ya nuna min tsantsan ƙaunarta zuwa gare ni wanda babu algus a cikinta, wanda ya sa ko da a ce ba ta taɓa yi min komi na alkhairi ba. Yau ta yi min wannan kyautatawar ba ta cancanci in baɗa mata ƙasa a ido ba. Da a ce faɗan gwada ƙarfi Dina ta nema ta yi da Hajiyata sai inda ƙarfina ya ƙare, domin ba zan taɓa bari ta kashe ta ba. To, da kuma al'amarin ya zama ya shafi wani kundin tarihi ne da zai shafi rayuwata kacokan fa. Ke muke saurare Aminatu, kuma kar ki amince domina, ki amince domin shi, don ya cancanta ya zama abokin rayuwarki. Ke muke saurare Aminatu, kuma kar ki amince domina, ki amince domin shi, don ya cancanci zama abokin rayuwarki. Ki amince ki yi domin Allah, domin fatan samun farin cikinki. A hankali na zare hannuna da suka yi zufa daga riƙon da Anty Aliya ta yi min. Na matsa kusa da Hajiyata na duƙa a gabanta na ce, tun da Allah ya haɗa mu, na riƙe ki a wani matsayi wanda ba zan taɓa iya yi miki musu ba. Ba kuma zan taɓa ƙin abin da kike so ba, musamman da na haƙiƙance cewa ba za ki taɓa sani a hanyar da za ta cutar da ni ba. A yau karo na farko bayan haɗuwarmu, zan nuna miki cewa ni 'yar halas ce. Zan yi miki biyayya in yi abin da kike so domin ki, don kin cancanci fiye da haka daga gare ni. Zan auri wanda kike so da ni domin Allah da fatar hakan shine alkhairi a gare ni. Da shi duka na kariƙe cikin hawaye masu ɗumi amma.
Ba hawayen baƙin ciki ba. Ni Aminatu ina zub da hawayena na jinjina da girmama ƙarfin mulkin Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙara ƙasƙantar da kaina gare shi. Buwayi gagara misali, domin na yi imani da ƙarfin mulkinsa da ƙasaitarsa. Ya tsaro mini wannan babban wanda ni Aminatu ban isa in kauce ba, alhamdulillahi. Ganin irin murna da farin cikin da kowa ya nuna game da amincewa ta ya sa na ƙara haƙiƙancewa kaina ba ƙaramin alkhairi ke tattare da hakan ba. Hajiya Rahina ta riƙo hannuna tana gyaɗa kai ta ce, "A yau kin yi mini biyayyar da ko ni na haife ki iyakar abin da za ki yi mini kenan in ji daɗi. Ba zan taɓa mantawa ba Aminatu. Na kuma gode da yadda kika share min hawayena." Mahaifiyata ta ɗago ita ma ta tofa nata albarkacin bakin. Tun ba yau ba muka tabbatar da irin ƙaunar da kike wa Aminatu Hajiya, amma wannan al'amari da kika ɗauko na yau na daban ne, har ban san irin godiyar da zan yi miki ba wallahi. Ta kariƙe tana sharar ƙwallon da suka cika mata idanunta. Anty Aliya ta ce, "Asha, Inna Saratu menene na kuka? Yau ranar murna gare mu ne duka. Haƙiƙa babu sarki sai Allah, mun gode maka da ya Ubangijin talikai. Ai wannan hawaye na murna ne Aliya," in ji Inna Halima. Har kullum addu'ar da muke yi gare ki ba za ta yanke ba Hajiya. Ya Ubaida ta gyara zama. Ai Hajiya ta yi nisa a al'amarinta. Sai fatan Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Hajiya ta rinƙa murmushi tana amsa amin ga dukkan addu'o'in da kowa ya yi gare ta, kana ta ce, abin da ya rage yanzu shine ku san shin wane ne El Mu'az ko? Anty Aliya ta ce, gaskiya ai na ƙosa in san wane ne sirikin nawa. Cikin dariya ya Ubaida ta amsa, Anty Aliya ho, kwantar da hankalinki Aliya, insha Allah za ki yaba da zaɓin sirikin da na yi miki, in ji Hajiya. Zuwa can ya Ubaida ta tuna da su Na'ila da Amira ba su san wainar da ake toyawa ba har ana neman juyawa a kwashe ba. Ta kira Na'ila ta ce duk su hallara a ɗakin Hajiyar. Ba ɓata lokaci suka shigo suna baza kunnuwa su ji dalilin kiransu. Anty Aliya ta yi musu bayanin halin da ake ciki. Uncle El Mu'az zai auri Anty Minat? Amira ce ta ƙara tambaya. Lallai kam idan Allah ya yarda, ya Ubaida ta ƙara tabbatar musu. Gaba ɗaya suka rufa a kaina suna murna, wai ita Zainab har da daɗi. Na rantse ko ni tun a Ingila na rinƙa jin inda ma shi ya ce yana son ta ba Uncle Sa'ad ba. Ko kuma wani wai Haramaini. Amira ta ce tana yatsuna fuska. Wai meye illar shi kike wani yatsuna baki? Duk kun bi kun kushe shi, na dungure ta. Na'ila kuwa mamaki duniya ya hana ta saurin tofa nata. Zuwa can ta kalli Zainab ta ce, wai shin da gaske ya Minat haɗaɗɗen ɗan gayin uncle ɗin nan da ya zo za ta aura? Ko shakka babu, in ji Amira tana rawa a gefe cike da murna. Allah ya Minat, kin yi maganin Anty Dina ɗin nan da ba ta wani kulawa da uncle. Wa ya tambaye ki sharhi? Sarkin Katobara, Hajiya ta katse ta. Assalamu alaikum. Muryar Abba ya katse wa kowa hanzari don muka nutsu. Har ya shigo suka gaisa da su Inna, suka yi murnar su Amira. Ya amsa, ya malam, mun gode sosai. Inna ai kun ji batun Aminatu da Amini na ko? Inna ta amsa, ƙwarai kuma mun yi murna sosai. Allah dai ya saka muku. Ɗawainiyar da kulawa da rayuwar Aminatu da kuke yi. Haba Inna, wannan yi wa kai ne, kuma don Allah a sanar da malam cewa gobe muna tafe domin gabatar da abubuwan da suka dace. Daga nan sai ku gan shi, shi ma ya gan ku. Babu laifi, Allah ya gwada mana goben. Mun gode, mun gode, Allah ya duba bayan ku kuma. Amin ya rabbi, na gode, ya juya ya fita, Hajiya ta tafi bayansa. Ya ɗan tsaya a korido ya ce mata, ya ‘yar uwar taki, ta amince dai ko? Don bai dace a tursasa mata auren nan ba in har ba ta so. Ta jingina bayanta a bango tare da haɗa hannayenta a ƙirji. Da na ga alamun ɓacin rai ko rashin yarda da shirina a fuskar Aminatu, daidai da ƙwayar zarra, wallahi ba zan ci gaba da batun ba. Zan haƙura in yi wa kowannensu fatan alkhairi, amma ganin saɓanin hakan ya sa na samu ƙwarin gwiwa.
Ku danna mana subscribe, ku Danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.